Assalamu alaikum jama'a. Yau gani zan yi magana akan wasu abubuwa da suke faruwa. Do ni ba mutum ba ne da nake son yawan maganganu akan wasu abubuwa da suka shafe ni da kuma wanda bai shafe ni ba. Wannan dalili ne yasa zan yi magana, saboda maganan ya shafe ni, ya shafi 'yan uwana 'yan fim, ya shafi dangina da 'ya'yana da duk wani ɗan uwana ma. A kwanakin baya da suka wuce akwai wasu videos da nake kallo haka a TikTok, nake ganin yadda wasu malamai waɗanda suke sanye da riga na addini suke tsaye akan mumbari na addini suke fitowa social media suna faɗin maganganu akan 'yan uwansu malamai, wanda nake ganin hakan kaman kuskure ne a nawa kallon, a nawa tunanin, a nawa fahimta. To ana kallon su ne a matsayin malamai na addinin Musulunci, addinin da yake koyar da tarbiyya, addinin da yake koyar da ya kamata. Sai nake ganin kuma suna amfani da wannan rigar suna yin abin da duniya za ta rinka kallon addinin na Musulunci ta wani fuska na daban. Sai nake ganin hakan bai dace ba. A ciki akwai wani malami da na yarda da nagartarsa, na yarda da iliminsa na addini, wani mutumin Bauchi. Sai na yana kiran wani malami da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi.
Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina kira ga ɗan Hausa fim wanda ake kira shi Sadiq Sani Sadiq. Kai hankali da wannan jaki baka jin bugu, jaki Dr. Jaki, ma'ana Idris ɗan tashan Bauchi. Hakikanin gaskiya Idris ɗan tashan Bauchi ɗan ta'adda ne. Lallai ilalla kuma yana da almajirai wanda ya koya musu ta'addanci. To shawarar da muke baka, lallai ilalla kai hankali kuma kai ƙoƙari kai saving life ɗinka. Saboda lallai Idris ya bayyana ma duniya shi ɗan ta'adda ne, kuma idan aka taɓa shi yana da yara 'yan ta'adda wanda zai iya turawa su je su hallakar da mutum. Saboda haka lallai ilalla wannan bawan Allah da kake gani, Sadiq Sani Sadiq, wallahi kai ƙoƙari ka kiyaye ko kuma fita daga harkar shi, saboda ba mai hankali ba ne, ba mai tarbiyya ba ne. Kuma su ne almajiran Ibn Taymiyya wanda Ibn Taymiyya ya koyar da su a cikin wannan littafin. Kaga littafin gashi nan, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 14, gashi shafi na 485, inda Ibn Taymiyya yake faɗa da kanshi cewa sun yi kisan kai. To sun koyo kisan kai ne a wurin malamin su. Yace wa qad qatala sayfu shar'i man qatala, haƙiƙa takobin shari'a ya kashe wanda ya kashe, min haula'i, daga cikin wa'innan, misal shaksin lazi qatalnahu, misalin mutumin nan da muka kashe. To almajirai Ibn Taymiyya da kanshi gashi ya ce ya kashe mutum kam sana kamsa ashara, shekara ta 10 ainihin 15. Ibn Taymiyya gashi da kanshi ya kashe mutum. To su Idris dan tashan Bauchi kana shiga gonan su yanzu, wannan mutumin da Ibn Taymiyya ya kashe ba fa arde ba ne, musulmi ne kawai saboda ya saba mai. To kai ma muna ji maka tsoro kada wannan bawan Allah ya aika a je a kashe ka, saboda zai iya aikawa wallahi. Dalili kuwa saboda da bakin shi ma ya faɗa su za su iya kashe mutane. Bari in sa ma ka gani kuma ka ji. To saboda haka lallai ilalla mu rayuwarka ta fi rayuwar wannan jakin, wallahi tallahi kai ƙoƙari.
Ba biliyan 3 ba, wallahi tallahi sun kai biliyan 100,000 sai mun kashe shi. Bala bai sai ba kai ba ma bai sai yawo ba, a gidansa ba bai sai zauna ba. Da aka sako ya kai masa, in shi mahaukaci ne ya sani. Ko ya kamata ba gwamnatin Sokoto ita ma ta ya tara, yana so ya buɗo mata fitinar da za ta fi ƙarfin kowa. Wallahi taɓa Musa Luku a Sokoto fitina ne wanda za ta yaɗu ma.
To ka ji ko? To bari sa maka na biyu ka ji, ka tabbatar da ɗan ta'adda ne, kai ƙoƙari ka kiyaye, ka bar mu da shi. Ni da ka gani nan din Najeriya ba wanda ya tsole mai idanu irin ni nake maganin Idris. A mazaunin shi daban-daban yana kiran sunana ni mai barota, ni ne daidai da shi, haka zai ganni ya ƙyale ni. Ya amma ku wallahi ko ba a hankali. Bari sa maka ɗayan ka ji.
In kana da damar mallakan bom, mallake shi. In kana iya mallakan nukiliya, ka mallaka. Idan bindiga mai barbar mai aron mai amanar daji ka mallaki, kana shin mallaki.
G3 mallaki. Missiles mallaki. Duk wani ƙarya an hana mallakan makamai, 'yan fashi na suke samu. Wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga. Ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni. Dan wani wawan ɗan
To Sadiq Sani Sadiq, kaji ko? To saboda haka wallahi kai hattara da wannan mutumin. Shi a rayuwarsa daman bai ganin girman kowa. Sannan bari ka ji yadda yake ma Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Ai na ce idan Tijjani yau zai dawo ya fito daga kabarinsa, billahi allazi la ilaha iya amsa wannan tambayan ba. Haka na faɗa. Na ce idan Ibrahim Inyas zai dawo, wannan tambayan da na masa bai sai amsa tambaya ɗaya ta na yi masa.
To kaga yana tabbaci wannan Dr. Jaki ba shi da tarbiyya, ba shi da tarbiyya. Amma ni mai ɓarota, ni ne maganin shi. Eh, ni ne maganin shi, wallahi ni ne maganin Dr. Idris, kuma zan tashi zan bi shi har Bauchi, ba da faɗa ba, da ilimi da hujjoji. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin shine magana. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ka duba yadda manzo Allah yake cewa la iraqatu dami imri'in ahwanu inda Allahi min zawalid dunya wa ma fiha. Da a zubar da jinin musulmi guda ɗaya gara duniya da abin da ke cikin duniya ta zube. To gashi Idris ɗan tashan Bauchi umarni yake yi da zai su kashe wani, kuma yana ainihin ba da umarni a mallake makamai, a mallake bom, a mallashi ma da zai samu ya ɗauki bindiga zai je yi yaƙi. To saboda haka wallahi 'yan ta'adda ne. Ina kira gare ka, Idris Sadiq Sani Sadiq, kana da 'ya'ya, kana da mata, muna kallon su a social media da 'ya'yanka. Lallaɓa rayuwarka. Wannan daƙiƙin mutum wallahi zai iya aikata duk abin da ya faɗa. Saboda haka kira nake gare ka, wallahi amfanin da kake ma al'umma ya fi amfanin wannan ko banza kana faɗakarwa. Sannan kuma ina so in gaya mai cewa a Madina manzon Allah ma akwai 'yan fim. Babu tashin Ikira ta manzon ta garin Madina ne kuma ana fim. Hakan nan a Maka akwai tasha wanda na 'yan fim ne, ana yin fim. An fahimta ko? To sai dai fim din ya danganta da yadda aka yi shi. In ya saba ma shari'a haramun ne, in bai saba ma shari'a ba kuma halal ne. A Madinar manzon Allah ma akwai fim, akwai tasha, kuma a tashin Ikira ana yin fim. A Maka ma akwai tashoshi na Laraba kuma ana yin fim. Ya zai zo ya tsine mai yan fim, ya ce kafirai ne, ya ce mujrimai ne? To saboda haka nan wannan yar takaitaccen nasiha ne ni kai nake wa Sadiq Sani Sadiq. Wassalamu alaikum.
Lallai wannan sunan bai min daɗi ba, yadda na ji malami yana kiran ɗan uwansa malami da Dr. Jaki. So abin bai min daɗi ba kwata-kwata, har nake cewa da ina da hali, da ina da dama, da zan ga wannan malamin, da zan mishi magana in ce bai kyauta ba. Bayan wannan, after some days still, sai na ga kuma wani shi wannan mutumin da ake, wannan malamin da ake kiran shi Dr. Jaki, yana baje wasu malamai, malaman kuma na addini, manya-manyan malamai wanda na tabbata sun fi shi ilimi, sun fi shi nagarta, sun fi shi kusanci da Ubangiji ma. A cikin malaman da ya rinka bajewa akwai Sheikh Dr. Ali Pantami, akwai Shehu Dahiru Usman Bauchi da sauran manya-manyan malamai na Izala da na ɗarika da na Shi'a da sauran malamai waɗanda a fahimtarsu ta zo ba daidai da shi ba. Shi wannan Dr. Jaki ɗin ya rinka wasu maganganu a kansu, ya rinka wasu maganganu a kansu. So daga nan sai na soma fahimtar dalilin da ya sa shi wancan malamin na Bauchi yake kiran shi da Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, saboda irin maganganun da yake akan waɗannan malaman. Sai aka wayi gari kuma a cikin 'yan kwanakin nan, daga jiya zuwa shekaran jiya, sai nake ganin wasu videos ɗin shi yana magana akan masu sana'ar fim, wanda ni ina ɗaya daga cikin masu sana'ar fim ɗin nan. Ni fim sana'a ta ce, na yi ta a baya, ina yi a kan yanzu, zan ci gaba da yi har Mahadi ya bayyana, har lokacin da za a ɗauki numfashina in koma ga Allah. Ina alfahari da cewa ni ɗan fim ne. Ina alfahari da idan 'ya'yana sun taso, idan suna da ra'ayi su yi fim ɗin nan, ba matsala ba ce a gurina. Ina sa rai zan mutu in tafi gaban Ubangiji a matsayina na ɗan fim, insha Allah. Ba na nadama da wannan, ban taɓa nadama da kasancewa ta a matsayin ɗan fim ba, ko daidai da na rana ɗaya. Wannan malami yake cewa a 'yan fim babu mai addini, babu mai addini kam, 'yan fim babu mai addini. To, duk da cewa babban mutum ne, dattijo ne, mu a tarbiyyar gidanmu ba daidai ba ne ka fito ka zagi wani wanda ya girme ka, balantana wanda ya haife ka. To amma a ɗabi'a irin na shi wancan mutum da suke kiran shi Dr. Jaki na Dutsen Tanshi, Na ga bai raga wa kowa ba, duk girman furfurarka, duk ƙanƙantanka a matsayin yaro, zai bi ta kanka ya zage ka, in ta kama ya maka ashar, ya maka ashar, wanda wannan ba koyarwa bace ta musulunci, ba koyarwa bace ta addini. Ina ba shi shawara a matsayin shi wanda yake sanye da riga ta malanta, wannan abubuwan da yake kuskure ne, ba daidai ba ne, ya kamata ya gyara, ya daina. Mu falillahi alhamdu, idan ya zage mu ba sabon abu ba ne a gurinmu, mun saba ɗaukan zagi fiye da wanda ya yi mana ma. Saboda haka shawara ne ya daina taɓa malamai da suka fi shi wajen neman suna. Kasan idan mutum yana neman suna, to kuma yana iya yi. Idan mutum yana neman suna, shi yasa ake taɓa manya-manyan malamai da suka fi shi, suka fi shi ilimi, suka fi shi a gurin Allah ba. To sai ya baro kansu kuma ya lallabo jikinmu saboda duk dai yayi suna. To Dr. Jaki, ai Allah baka haƙuri, kashe min bidiyo.